بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 24 da uku da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 20 huɗu da wata na ɗaya na watan biyu, huɗu da wata na biyu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun Iziya da muke gabatarwa a kowane mako a wannan lokacin tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallaci na Annur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 30 da 38 da bakwai, darasi na 37 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya muna jagoranci. Muna a cikin kitabu al-nikah, mun shiga babi bai bayani akan aure. Mun tuke akan, muna cikin bayani akan abin da ya shafi rukunai na saki. Haka ne, mun shiga bayani akan abin da ya shafi sakin aure, wanda mun karanta ash-shartul awwal, wanda wannan shar'in na fari muka ce ya zamanto abunda saki yake abu kowa akan sa. Sharadin daga cikin sharuɗin muka ce zamanto musulmi, kuma ya zamanto watan mukallaf ne, sannan kuma ba kasance ba ƙaramin yaro ko kuma mahaukaci ba. Muka tafi da sharadi na biyu, muka ce shine al-mahall wa huwa az-zawju, a samu matar da za a saka. Wanda baya da aure ko ya sakin aure, wa ya saka? Ya saki ne a iska. Mun fahimta? Jayyid. Sannan kuma abu na uku daga cikin shurutkin shine alqasdu, mutun yayin nihin sakin auren, ya zamanto da manufa, akwai dalilai. Abu na biyar kuma, na huɗu, al-lafzu, lafazin da za a yi amfani da shi wajen sakin auren. Wannan muna cikin bayanin lafazin ne sai lokaci ya riske mu. Haka za mu tashi malci arrabi'u, sharadi ko rukuni na huɗu cikin rukunan sakin aure, bayan an samu ga matar da za a saka, ga wanda zai yi sakin, sannan kuma ga abun da zai sa a yi sakin, sannan kuma ya kasance ga lafazin da za a yi amfani da shi wajen saki. Mala yake cewa wa aw ma yaqumu maqamahu, ko abun da zai tsayuwa a matsayin saki, min alfi'li, na daga aiki. Duk abunda abi'ar al'umma in har miji yayi wa matarsa shi yana nihin saki da tuta saku. Misali, sai a ce wannan gari suna da ɗabi'a ta idan mutun ya saki mace, idan mutun ya saki mata, to yana bar mata gida ko kuma bai kwanciyar aure da ita. Ɗabi'a ce, al'ada ce ta wannan garin. To in yayi wannan abun ta saku. Shine aw ma yaqumu maqamahu min al-fi'l. Sai ma ce amma lafzu, shi lafazin sakin aure kashi biyu ne, fa yanqasimu ila sarihin wa kinaya. Akwai abun da yake fili, abu ne wanda duk mutum ko mahaukaci ya ji sa ya san ana nihin saki ne. Kuma akwai abun da alkuniya ce, an saka yasa, wanda sai an yi detaikin abun za a ga fahimtar abun. Misali, Idan mutum ya ce wa matarsa na sake ki, kaga ko duniyar ma ta ce an san da cewa wannan me saki ne. To sai mutum ya ce matarsa tafi gidanku. To kaga wannan kinaya ce, ba su ba bai tasrihin abu ba, kinaya ce, ya silka ya abun. To sai a tambaye sa tsakaninka da Allah da kace ta tafi gidansu da wace niyya? Na ce ta tafi gidansu ne da niyyar ladabtarwa, to ba saki ba ne. Na ce tafi gidanku da niyyar saki ne, to sai a ce an dora saki ɗaya ne, sai a doka kan matsayin saki ɗaya. Mun bai ci karatu? Masha Allah. Mala ya ce wa ma adahuma, da kuma abin da yake kuma bayan su. Fasarihu ma fihi lafdun, abin da ake cewa as-sarih shi duk abin da aka furta a lafdut talaq, aka furta kalmar saki a ciki, ala ayi wajhin, akan kowane irin yanayi aka furce ta, to ta zamanto saki. Kana mithlu an yaqula anti taliqun, kamar mutun ya ce matarsa anti taliqun, ke na sake ki, ko kuma ke sakakka ce, aw anti mutallaqatun, ko kuma ke na sake ki. Fa yalzimu bi hadha at-talaq, to wannan fa wannan za a doke shi a matsayin saki ne. Wala yaftaqiru ila niyatin, ba a buƙatar niyya. Ce a ai bai kudurta ba, tunda ba sallah bace zaka yi, ba buƙatar niyya. Ita nan ba buƙatar sai ka kudurta niyya kace a'a na yi niyyar, ba wani buƙatar niyya a nan, tunda ka rige ka furta kace mata ta saku, kuma ta saku ne. Mun baita. Idan kuma mutum ya ce wa matarsa na sake ki, sai ya tsaya a hakan, to malamai suka tafi akan cewa za a ihtimalin cewa saki ɗaya ne. Kun gane? Amma idan ya ce na sake ki saki biyu, kaga yanzu ya kayyade abun, ya sake ta saki uku, yayi bayanin abun ko, amma na sake ki kadai, to za a doka ne a matsayin saki guda ɗaya, wanda yanzu za a iya kome tsakanin su, wanda wannan shine ake cewa talaqul ba'in, wanda za a daman saki kashi biyu ne. Akwai sakin da ake kome akai, kuma akwai sakin da babu kome akai. Akwai sakin da in mutun yayi, misali yanzu idan mutun yayi idan yayi khul'i da mace, miye khul'i? Shine mutun ya ce wa matarsa ta mido masa sadakin sa, sai ta sabin nan, ko kuma ta ce ita take auren ba ta yi ga kuɗin sa, ta mido mijin kuɗin sadakin da ya kai mata. To wannan za a doka ne bisa saki uku ne. Fatawar malamai suka tafi akan cewa wannan khul'in saki uku ne. La tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, dole sai in ta sake wani auren, ba a cewa za a yi komai. Ko mutun ya ce matarsa ya sake ta saki uku a lafazi ɗaya, jamhurikin malamai, jamhur na malamai sun tafi akan cewa saki uku ne. Idan mutum kuma ya saki matarsa saki ɗaya aka miro ta, ya ƙara sakin ta saki biyu aka miro ta, in yayi na uku, to kuma babu komai tsakanin su da ita sai ta yi aure. To kuma akwai sakin da ana kome, shi ne mutum ya saki matarsa saki ɗaya, to kafin ta yi da idda, zai iya mayar da ita. Mun fahimta? Idda ta kuma za ta yi jini, ta yi tsarki guda uku ne. Ta yi jini, ta yi tsarki har guda uku. Idan ta yi tsarki guda uku, bayan jini guda uku ta yi tsarki guda uku, to bai halitta ka mayar da ita kuma sai ka wani sabon sadaki. Kun bayyana? A saki guda, idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, sai bai dawo da ita ba har ta yi da idda, ta yi jini uku, to yanzu idan kuma zai dawo da ita sai ya sake bayar da sadaki, kuma sai an sake sabon damu aure. Mun bayyana wannan kadiyar? Mun gane da kyau? Na'am. Eh. Aha. Tana kakin ta yi wanda take da matsala ta rashin yin jinin, to za ta yi wata uku ne kawai. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur. Za a doka da ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku ya cika, to shikenan idda ta yanke kawai. Kuma fahimta, idan mutum ya saki matar saki ɗaya, sai ta yi da idda bai mayar da ita ba, sai ya ce kuma yanzu yana son ta dawo, To ba zai tilasta ba. In ta ji ta iya za ta dawo, in ta ce ba ta yi sai dai ta shakura. Eh, bai da damar ya tilasta, amma a lokacin take cikin iddar to kuma duk duniya gab ba wanda ya sai hana mata komowa. Saboda idan mace aka sake ta, idan mutum ya rabu da matarsa tana cikin idda sai Allah ya masa wafati ya rasu, za ta masa takaba kuma za ta ci gadan sa. Kun gane? Mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, saki ɗaya, sai tana idda, ta yi jini na dai, ta yi na biyu, tana jira na nawa kenan? Na uku. Sai mijin ya rasu. To yanzu za ta aje iddar sakin da take yi, za ta dawo ta yi intikali zuwa ga iddatul wafat, iddar rasuwa, za ta yi wata 4 da kwana 10, kuma a gadan mijin za a bata. Amma da sharadi in saki ɗaya ne ko biyu, in uku ne kuma bata da alaka da shi. Mun bai ci karatun, Allah ya datar da mu. Malai cewa fa yalzimu bi dhalika at-talaq wa la yaftaqiru ila niyyatin, ba a buƙatar niyya, wa mutlaquha wahida, sakin ta kuma guda ɗaya ne. Idan mutum ya ce na sake ki, sai bai faɗi sakin nawa ba ne, to saki ɗaya za a dokar masa. Me ka faɗa? Ce ni abin da na faɗa cewa ne na sake ta, sai a ce eh to shikenan ka sake ta amma saki ɗaya. Mun bayyana shi da abin da maliki ne, illa an yanwiya akthara, sai in yana ya nufi cewa wallahi ni da nace na sake ta ina nihin saki biyu ne, to sai a ce saki biyu. Sai a wallahi ni dai a zuciyata da nace na sake ta saki uku ne, ban faɗi ukun ba amma nace na sake ta, amma abin da na kudurta shine ukun. Wasu suka ce ba kawai sakin ukun sun tabbata. Mun fahimta. Kuma yanzu Malam Jabir, abin da ke ta faruwa kwanakin nan a garin nan shine qadaya ta saki uku. Sai mutun ya matar shi ta bata mai sa da rai kawai sai ya ce ya sake ta saki uku. Abinda wasu maza ke bani mamaki shine sun kasa gano cewa fa duk duniyar nan ba wani namiji da ke zuwa da matarsa ba shi tana bata masa da rai. Haka ne? Duk mukamin ka na karatu, Allah ya sa in ka faɗi, in kana magana harafi ha'un haɗuwa take, wallahi sai an bata ma da rai. Kuma in kuɗinka suna tabo sararin samaniya, in kana da kuɗi suna tabo sama, wallahi sai sun bata ma da rai. In kuma mulkin ka ya kai da na Annabi Sulaiman, sai an bata ma da rai. Iya abin da ake haƙuri ne ake yi. Na daga cikin abin da wasu maza su gano ba cewa mace in ta maka laifi kayi multiplication ta far zero yana bata mata da rai. Abinda mace za ta yi kai magana akan sa sai kai ta yi ba kai magana ba, to yafi muni akan ta wanda rashin yin wannan maganar zai bata mata dare fiye da baka tsammani. Asu ku baita ba. Taimaka wa daren kashi baci sai kai kamar ba a yi ba, kai ka mera shi kwandon shara. To wannan abun yana da zafi da mace yafi akan ka ci mata mutunci. Kun baita? To shi da mafiya yawan maza ba mu da haƙuri a wannan janibin, ba mu cika shanye wasu ababe ba. Kaka manta fa an yi wanda ya fi ka daraja a duniyar nan, Allah ya fi kaunarsa, duk wani abu a rayuwa Allah ya ba shi da manzon Allah, amma an bata masa dare kuma ya haƙura. Kuma Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In ta bata maka wani wurin, wani wurin kuma zaka tuna alkharanta, sai kawai ka yafe mata. Allah ce khudhil afwa ko wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Me yasa mu kawai da kai game da jahilci nake jin suwa? Baka gane jahilci ne sai in ka sake ta saki uku kuma sai a koma na ta fatawa. Allah satin nan da wace ahi sun yi mutum biyar suka kira ni malam kan saki uku satin nan ga nan sun yi mutum biyar wallahi. Almutum ne saki mata ta saki uku, ta saku shikenan sai ni kawai ta saku, ta saku. Iya abin da na fahimta kawai ta saku, haka malamai suka karantar da mu. Eh, Imam Malik ya ce ta saku, Ahmad ibn Hanbal ya ce ta saku, Shafi ya ce ta saku, Abu Hanifa ta saku, sai ni ce ta ba ta saku ba. Ta saku. Allah ya datar da mu. Daga kawai ka iya bakinka, ka iya bakinka. Malik ya cewa wal kinayatu ismani, shi kuma kinaya abin da mutum zai silka ya koye kashi biyu ne. Zahiratun wa muhtamilatun. Akwai zahira abin da yake bayyane, abune wanda an silka shi amma a fili yake. Sannan kuma akwai abin da zai iya doka, zaka iya canka. Misali, malaka fa zahira mislu qawlika anti khaliyatun wa bariya. Zai ce matarsa anti khaliya, ni na cire igiya Na tsinke igiyar da take tsakanina da ki. Kun fahimta? Na tsinke igiyar da ke tsakanin da me yake ne a nan? Saki ne ko? Kaga bai ce na saki, amma sai ce ya cire igiyar da ke tsakaninsa da ita. To wannan abu ne kinaya ce kuma saki ne. Mun fahimta? Wa bari ko kuma ce a'a, yanzu daga dawo yanzu kina da damar incin, kina da incin kanki. Kina da incin kanki. Kalmar ina? Aha. Saki ɗaya, eh, za a doke shi a matsayin saki ɗaya ne. Shi saki uku baya abu kuwa in ba ka furta uku ba ne ko kuma ka kudurta ukun gaba ɗaya. Kun fahimta? Ko mutun ya ce wa matarsa daga yanzu ni ba ni ba ke, ba wani bukatu wata abu, duk wani abu da miji yake wa matarsa daga yau ni na yanke wannan alakar take. Me yake nihi? Saki kenan ko? Amma kaga abun bai fito fili bace saki ne. Mun fahimta? Masha Allah. Mala ce wal muhtamila, kuma abun da za a canka a doka matsayin saki, misal misalin izhabi wansarifi, mutum ya ce matarsa ta gidanku, to tafi gidanku nan, wasu malamai suna doka a matsayin saki, ko kun bayyanta? Wasu malamai suna doka suka ce a'a, to za a zaunar da shi a ce wani tsakaninka da Allah da kace ta tafi gidansu me kake ni? Ce wallahi ni dai kawai dai ta bata min dare ne in dan huta. Sai a ce to shikenan, ta tafi konje tana dawowa. Amma tafi gidanku da wace ne? A ce wallahi da niyyar saki. Sai a ce to ka sake ta saki ɗaya. Kun fahimta? Mafiya yawan wasu mutane fa suna zaune da matansu amma zaman zina suke da su, babu aure tsakaninsu. Wallahi babu aure tsakaninsu. An taba zuwa darar da saka ce min mutum ne sake matarsa saki huɗu. Nace ake saki huɗu? Wallahi nan ba ta mu da su malamar muna zaune. Uku kai ɗaya. Wanda suka tafi akan wannan fatawar ai su Ibn Taymiyya ne da Usaimin da Fawzan suka tafi akan wannan qadiyar. Amma duk jamhurikin malamai sun tafi akan cewa saki uku a lafazi guda saki uku ne. Ina ba da mun fahimta. A bar da ganganci ciki. Nace wani ya zo ta zo ta malam mace ta saki saki huɗu. Nace aka saki saki aka sake ta saki huɗu. Ce a mijinta ya sake ta saki biyu, sai aka ce mai ai saki ɗaya ne. Ce kuskure ne, saki biyu ya mata, saki biyu ne. Kuma sai ya ƙare mata wani saboda sakarcin shi da wawancin shi, kuma sai ya ƙare mata su biyu. Ce ta sako yanzu ai ba an wuce a sakin yayi over. Za a tsira su akan saki uku ne kawai. Allahu almusta'an. Allah ya rufa mana asiri. Haka idan mutum ya ce matarsa izhabi, tafi gidanku, wansarifi, ko kuma tafi, ko mutum ya ba mace jika, nan kusa na al'adata mutum ya ba mace jika. Mutum ya rikici da matarsa sai ya ce mata ga jika, to a matsayin saki dake. Ba gane ba? Har yanzu ana yi jika ta kuɗi. Jika ta kuɗi har yanzu ana yi. Eh? Na'am?
Shi malami yana magana ne akan
Eh. Abinda za a bayar.
Canjiya suke bisa yanzu da an ce su taya su.
Tutan baya. Eh, su ma suna da tasu ɗabi'a da al'ada, tun ai albi'a ce, albi'a ko muhakkama ko malamin usul. Ana amfani da ɗabi'ar gari, yanayin gari. Yanzu mu nan tawa misali, akwai irin da tiza nan, idan mutum ya tashi sakin mace ba takarda ba yake rubuta ko ya ce na sake ta, sai ya ce mata gaji ka ta je gidan alƙali ya rubuta mata takardar saki. Kun baita? To wannan jikar koda bata je gidan alƙali bai rubuta mata saki, in dai har ta ka bata to ta su. A sakan saki da ida mu saki ɗaya kullu saki ɗaya yake dokawa. Kullu saki ɗaya yake dokawa. Mun fahimta? Allah ya datar da mu. Alƙalin ake kai ba. Alƙalin ake kai ba. Eh? A yanzu ma gidan alƙali jika biyu da ake bayarwa yanzu su zama jika biyu. Amma in nace fa ne da wanda an sani rikici da ga sai ce ga jika ki je gidan alƙali baki takarda. To a matsayin saki take. Kaga wannan kinaya ce ba fito fili ba aka nuna, amma an ɓoye sa shi ma saki yake. Mal ce fatuqbal da'awahu fi nafihi. Ana karɓar hanzarinsa da kuma kiransa idan ya kore saki. Misali, mutum ne sai suka yi rikici da matarsa, sai ya bata jika, sai alkali ya kira su, tunda sai alkali ya kira mutum, sai ce wane, matarka ta zo akan ka bata jika. Ce kware da gaske na bata jika, amma ba na bata ba ne dan niyyar saki, na bata ne dan ta shiga aje ta zuwa gidansu. Kun bai da na bata ne ba da niyyar saki ba, da niyyar ta shiga a daidaita zuwa gidansu. Sai alƙali ce to bata sako ba. In ya ce, in ya faɗi hakan, to shikenan bata sako ba. Amma ya ce eh, na bata jika ne da niyyar saki, to kuma za a doka ne a matsayin saki. Mun fahimta? Allah. Sai malai yake cewa wa adadihi, da kuma adadinsa. Idan ya ce a'a, ni saki ɗaya ne, yayi inkari ce ni saki ɗaya ne, saki ɗaya za a doka. Ko mace ta zo ta yi alƙali, a'a, ni mijina ya sake ni, zan yi shi, mijina ya sake ni saki uku. Sai a ce a'a, saki guda, sai ce a'a, saki ɗaya ne. To za a doka ne cikin abin da yake muhtamal, ba cikin abin da yake tasrihi ba. In hanya furta ya ce saki uku, to ya zan saki uku. Amma cikin abin da yake ɓoye aka kirdado aka yi hasashe, to sai a doka kan cewa abin da ya faɗa shine zancen sa. Fa in da'a annahu arada talaqa fal mashhur annahu yakunu talaqa. In ya kuma da'awar cewa saki ya nihi, to za a bar shi a matsayin saki. Wa amma ma yaqumu maqama al-lafzi, amma abin da yake tsaka yake tsayuwa a muqami na lafazi, dai yake da lafazi da abin da aka furta. Mal yake cewa al-lafzu fa anwa'un, shi kuma nau'i nau'i ne. Minha, daga ciki, al-isharatu al-mufhima, ishara da ake ganewa. Wa hiya mu'tabaratun min al-akhrasi fi at-talaqi. Tace wanda yake bebe, mutumin da bai iya magana, bebe, to in yayi wata ishara ko kurma, in yayi isharar da ke nuna cewa a yaran su na kurmanci in aka yi sa ana nihin saki, to kurma sai wa matarsa wannan, to tasu. Kun bayyana? Masha Allah. Wa minha kitabatu at-talaq ibn al-qadir ala an-nutqi. Kuma daga ciki har akwai rubuta saki da wanda yake iya magana. Mutum ne sai rubuta ni wane wane na saki matata saki ɗaya. To wannan takardar daga lokacin ta shiga hannun matar ta saku. To amma in bata shiga hannunta ba fa, malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar, suna ganin bata saku ba. Mutum ne misali, ai ran satin da wuce na ba da misali ko, mutum ne sake ma suka yi rikici da matarsa, sai ya fita ya rubuta takarda, ni wane wane na saki matata wance saki ɗaya misali, sai ya sa cikin aljihu ya tafi sa. Da ya tafi ko da ya dawo daga kasuwa, ta yi wanka, ta sha ado, ta dafa mai abinci, har ya mamanta da ayi wancan rikicin, kuma ga takarda sake aljihunsa, kuma bai bata ba. A lokacin da bata ga takardar bata saku ba, to sai ta ɗauko kayansa za ta wanke, za ta yi mai wanki, sai ta ɗauko kayan, tana sa kayan a ruwa, sai ta ji mutun takarda, sai ta fitar. Sai daga horon takarda ce, sai ta buɗe tana karanta, ni wane na saki matata wanci saki ɗaya. Ko baita bayan sati ko kwana uku da aka yi abun, ko wata ma ko shekara, in ta gani to ta saku. Ta saku. Eh, waye ce ta karanta? Ta saku. Mun fahimta, duk da bai bata ba, ta karanta, ta ka ƙarshen auren. Allah ya rawa mun asiri. Allah wallahi ba za ku daina wasa da saki. In tai maka abu kawai hito bar mata gida kawai. Wallahi ko ka ɗauki sadaka ta WhatsApp da kanka. Wallahi ka raba kanka da saboda jidali, musamman ma yanzu da kuɗi suka yi waye taruwa. Ka tara sadakin ma gashi jidali baka ba ne. Ka samu ka tara kuɗi sadakin ma jidalin. To kuma ga abin da bi sadakin valis kayi ta jidali. To kuma akwai abin da ke gaba da valis kin, shine bikin, shi kansa wannan rikici ne. Tabaqal an tabaqi cikin kana talaka fa in ka tashi biki a ƙasar nan fa, a nan garin, Kana dai talaka wanda kai baka ba aje baka ba wani ajiya ba, to in baka yi hankali ba miliyon da jika 300 sai sun mutu. Miliyon da to yanzu saboda Allah in aka ba mutum miliyon da jika 300 zuwa shekara, kai ya kake tsammani yanzu abu aka ba shi miliyan guda jika 300, in ba Allah ya ƙara masa ƙarin imani ba, ai sai a zo kuma ta ana kato Izziya babu shi. Saboda kaki shiga da kewaye su zan miliyan 3 da ikon Allah, haka ne? Na'am? Eh. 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 In ya? Mutum ne wai da mace guda biyu suna faɗa wa junansu, kiyoshi abokanan zama, sai ya ce da su kowace ta kwashe kayan da tafi gidansu, radda ya huta zon dawo, bai saki ba. Ba saki ba ne. Eh, kawai ya ba su kusa ba mata kwanje fa kai. Eh, Allah ba mace kwanje ta gidansu ta cika dan huta. Ana shi kamata ba za su dinga yi. Su kusan sahabbai da suke yi, in suka yi rikici da matan sai su bar musu gida su koma masallaci. Ba saki ba ne, ba kwanje ake, ana tura mace kwanje. Eh, ana tura, amma kuma in ka tura ta kwanje ka kula da su. Zaka dinga tura musu abinci da sabulun wanki da makamantan wannan, duk zaka yi. Suna saboda suna nan a ƙarƙashin igiyar aurenka. Su tai in sun wata uku suka yi to su dawo, in wata guda, in sati, su dai kadan huta dai su da su wasu. Kare dan huta. Alhamdulillah yanzu gashi ta buɗe restaurant kin ne ko ina da Chicago ya ka ci abinci ka lahiyayye ka kuma ka tai ka shara kwanta. In ya so cikin dare ka take abu lalle kawai shikenan. Ka huta da su wasu. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa to da rubutu kuma, fa in kataba alkitaba bitalaqi wa huwa azimun ala talaqi waqa alaihi ma katabahu. In ya rubuta saki yana mai kudurtawa akan abin da yake nihi na sakin, to sakin ya abu. Wa in katabahu ghayra azimin falahu radduhu ma lam yablugh almar'a. In kuma ya rubuta ba tare da yana da kuduri ba, sai mutun ya rubuta amma ba tare da ya kudurci hakan ba, sai ya rubuta. Ta bata bai da sai ta kaji koyin sake ta, sai ya rubuta, kuma takarda bata iske ta ba, to bata saku ba. Amma daga lokacin da kuma ya sakacin taga takardar ta saku. Daga lokacin da ya sakaci ta ga wannan takardar ta saku. Mun fahimta? Ko kuma misali mutum wata ta ce mijinta wai ya ne ake sakin aure? Za ya an taɓa irin wannan nan garin, ya ne ake sakin aure? Sai ya ɗauko takarda sai ya nuna mata shi wane ya sake ta, ta saku. Eh, eh, akan kanshi. A yi ba da misali da shi akan da shi da ita. Eh. Wallahi ta saku. Ta saku. Sai dai ayi komi. Mun fahimta? Kuma akwai ta qadiya fa da mutane ba su fahimta ba. Wanda mas'ala ce fiqhiyya kuma, amma qaul mashhur arraji gun malamai akan mas'alar shine kamar haka. Mutun ne sake matar saki ɗaya. Kuje da kyau. Mutun ya sake matar saki ɗaya. Da ya sake ta saki ɗaya, bai mero ta ba har ta ida idda, sai ta je ta yi wani aure. Bayan ta yi da idda sai ta yi wani aure, ta aure wani wanda ba shi ba. A kwana a tashi wancan mijin da ta aura sai ya mutu ko kuma ya sake ta, sai ta ida idda sai ya dawo shi zai aure ta. Sai aka yi musu, ya ba da sabon sadaki, aka yi musu sabon aure. To yanzu kuma sai rikici ya hada shi da ita, kuma sai sake ta, saki nawa ne? Saki biyu ke da kai. Wancan bai gogo ba, wancan bai gogo ba. Kuma daman ta tai da kaltushi ɗaya. Ta je da kaltushi ɗaya. Sauran kaltushi nawa? Biyu. Sai kuma aka dawo sai halwa na biyu. Sauran nawa? Sauran ɗaya. Mun bai wannan shine qaulul mashhur da kuma qaulul rajih gun malamai. Duk da akwai khilafu zalika. Akwai masu ganin hakan bata bai kamata ba. Eh, inda ku ta to ta dawo kuma ta dawo famur. Ta dawo famur yanzu. Eh, eh, mun fahimta. Ta da uku ta dawo kenan babu ko ɗaya. In ya mata ɗaya ɗayan ne zai abun nan. Kuma ni iya wanda ke ba maza shawara da a ta saki saki aure ba ka karo auren fa. Eh. Wallahi kawai tana cikin bata kawai karo wata kai huska kawai. Za ta yi hankali. Kasan duk abin da ke tara mace da hankali Komi tsufan ta bai kai a ce abu ke zama za a mata abu ke zama, to za ta shiga wani yanayi na tashin hankali. To kaga sai kai kuma ka dan sai amma kuma kake da niyyar kunta mata, kai dan neman yardar Allah, sai Allah ya shiga cikin al'amarinka. Ai abin saka wasu mazan suna wahala in su ƙara auren saboda an yi auren ba da niyyar masalan niyya ta kirki ba, saboda bari in yi dai in kuntata mata. Shi kuma Allah bai so ya ga an sa bawon shi cikin kunta, an kuntata wa bawansa. Ai ko ita da take yi ba da niyya take yi ba. Nawa kai mata kai ma abin da ba ta so. Yanzu ya ga ce kowanne mace ta rubuta laifin da mijinta yake mata, ai ba sa kirguwa. Eh, aka bar yanzu kawai rikicin matar da miji kan sallah ma kai aka bar shi jidali ne. Ta zo ba kwanta ba, kana ta yi alo ta yi kwalle kuma kana riƙe da WhatsApp kana ta TikTok. Shi wannan ba laihi ba ne. Kai ba laihi ba ne. Allah ya sa mu wange lafiya. Sai za ba mata shara su dinga sa maza kwana. Wallahi. Akwai hanya 33 inji malami suka ce da ake sa namiji kwana. Hanya 33. Method da system guda 33. In mijinki bai saurin kwana ta wannan hanyoyin zaki sa shi kwana. Wannan karatu na mata ne ba ku ba mun faɗa muku. Malai yake cewa walau aqalla talaqa bi qalbihi jazima min ghairi taraddudin fa fi wuqi'i talaqa alayhi bi mujarrad dhalika riwayatan. Idan mutun ya kudurta saki a zuciyarsa amma bai furta shi ba, kuma ya kudurta da gaske shi saki ya saki kawai ya sake ta amma bai furci ba, to malamai sun yi saɓani akan wannan qadiyar. Wasu kace sakin ya abku, wasu kace sakin bai abku ba. Sai dai muna akan sakin bai abku ba saboda akwai buƙatar al-lafz, dole sai mutun ya sarraha. Wala yajuzu an yatajawwaza ar-rajulu imra'atan li yuhillaha liman talaqaha thalatha. Bai halitta da mutun ya aure matar da mijinta sake ta saki uku dan ya halitta masa ita. Auren kashin wuta kenan ko haramun ne. Ku ji da kyau, ba su irin wannan sana'a. Yanzu fa nan garin akwai wasu mutane su sun kware wajen wannan sana'ar wallahi. Nan garin kuma wasu wallahi abun sai ya baka haushi har da hurhura. An yi tsohon banza a nan. Mutun ya aure mace, shi akwai matan da su in auren su ya kare da mazajen su za su nemi irin wa'annan mutanen sai su ba su kuɗi da su kawo sadaki. Ita mace za ta ba da namijin kuɗin dan ya aure ta, kwana biyu sai ya sake ta, sau ta samu damar komawa da mijinta, tsohon mijinta wance ne. To duk wanda ta yi wannan abun Allah ya tsine mata albarka, kowanne ya tiya. Kuma duk namijin da ya aure mace dan ya sakarta, ya sake ta wani ya aura, mijinta na farin ya aure ta, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Mun baita in ba ya tuba ba akan abin da ya aikata, in ya mutu zai yana har ya mutu yana cikin tsinuwar Allah, sai in ya tuba, har ya mutu yana cikin tsinuwar Allah. Ba ƙaramin musiba bace. Na'am, za mu ji karatun a nan yanzu, malam zai kawo wannan bayanin. In mutun ya gano abin da ya kuskure ne ya hukuncin sa, malam zai kawo kadiyar. Malam ba jima ba ka ba da labarin wata mata nan garin, aurenta ya kare da mijinta, wani ya zo zawarcinta ya aure ta, shi da niyyar kirki ya aure ta, yana son ta ya aure ta. Irin haka hira da ake an ka kuɗi, an daura aure gabanin a tare. Kawai wata ran ya zo ta tana da buƙata na yayi saduwa, ya sadu da ita. A zauren gidansu ya sadu da ita. An karewa shi ta tura bi kuɗi, ta ce ga kuɗin kanan. Ina hotawa kai wannan abun, wallahi dan tawa. Saboda ai bai halitta ta koma gidan mijinta wancan, dole sai yayi kwanciyar aure da ita. Ba fa an daura auren kawai a cikin zauren gidansu fa, a zauren gidansu ta nuna tana da buƙata ta mace gare sa, ya biya mata buƙatar washe gari ta tura masa kuɗin sa. To irin wannan auren wani shi za mu zo akan kadiyar wanda ya shi mijin da ya koma ya aure ta. Mun fahimta? Haramun ne wannan, kai tsaye haramun ne. Kuma ya kamata a ce gaskiya a irin ƙasar nan ya kamata muna ba da shawara wa gwamnati ta kafa kwamiti na addini da yake kula da harakar, musamman harakar aure raki da zaware. Dole kakin a aurar da ke ki aure dole akwai sharuɗa ta da in kika te baki ƙara dawowa har abada, a ɗauki matakai.
Misali, sai a ce duk matar da ta yi auren kashin wuta, sarki ya ce ya haranta ma duk wani malami ya daura mata aure mai garin nan. Kun fahimta? Dole sai ana ɗaukar hukunci akan wasu ababe. Ba sai kun fahimta ba. Allah ya rufa mana asiri. To idan mutun yayi wannan malam, wala yahidu lahu zalika wa yufsakh qabla al-bina' wa ba'dahu. In mutun ya aure mace da niyyar ya sako ta dan wani ya aura, sai ya ji an ce babu kyawu, to wannan auren za a raba shi ne kafin a kai ta ko kuma bayan an kai ta ko bayan sun tare, za a raba wannan auren ne. Wa in fusikha ba'dahu falaha almusamma. In kuma aka raba auren bayan surra, bayan ya kwanta da ita, shi mijin da ya aure ta dan ya halitta ma wancan mijin, to za a ba ta sadakin nata ne, ba za ta miro sadakin ba. Shi kuma wancan mijin da aka aura dan a sakan masa ya aura, ta haranta gare su, ba zai aure ta ba. Ko fahimta? Ba zai aure ta ba. Mala yake cewa wa man tallaqa imra'atahu thalathan, duk wanda ya saki matarsa saki uku, lam tahilla lahu bi milkin wala nikahin hatta tankiha zawjan ghayrahu. Bai halitta, ba ta halitta gare sa sai in ta auri wani namiji wanda ba shi ba, kuma kar ta yi auren kashin wuta. Wannan yanzu wannan abun sai dai a tafatan Allah ya ka saukin al'amari, kuma Allah shi yayi muna. Akwai damuwa kware da gaske, wallahi wallahi akwai damuwa kware da gaske. Akwai wanda ni na santa kuma na san mijin nan garin, aurenta da mijinta ya kare, ta je ta auri wani, duka duka ba a yi kwana uku ba ta rabo, kuma yanzu haka suna da su kuma da tsohon mijinta. Irin wannan ma zuwa wannan damu armen ma kaka je wallahi, dan ko kai wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda har aka galiban irin wannan har ta tana gidan wani, zaka ji sasu dinga communication da shi da tsohon mijinta, ana tsara plan da komi da komi. Wasu ma fa wani mijin shine zai bata kuɗin za ta maida ma wancan mijin da ya aure ta dan ya sake ta. Ko kun fahimta? Wannan cikin tsinuwar Allah suke rayu, kuma ba yadda za su a rayuwa ta yi albarka. Kuskure ne da haka mutane malamai su tashi ta waye mutane da kai ban wannan ɓangaren ana kurakurai ƙware da gaske. Qala fi risalati wa lahu ay lil mutallaqati zawjatu ar-raj'ati fi allati tahidu ma lam tadkhul fi al-haidati ath-thalitha fi al-hurrati aw fi ath-thaniyati fi al-amati. Qalaha qala sharihuha. Malaka cewa ya zo a cikin littafin risala, matar da mijinta ya sake ta, mijinta na da damar ya maido ta. Idan mutum ya saki mace saki ɗaya ko saki biyu, musulunci ya bashi damar shi ya maido ta, kuma an ba ta damar ta yi idda a gidansa. Za ta yi idda ne. Iddar mata kashi uku ce. Iddar mata kashi uku ce. Idda ta farin, matar take duk matar take jini, to za ta yi jini guda uku ne ta yi tsarki. In ta yi jini uku ta yi tsarki, ta yi da idda. Wadda kuma ba ta jini saboda ƙaramin yariya ce, ko kuma ta tsufa ta manyanta, ko kuma rashin lafiya, ta rashin lafiya da bai barin ta ta yi jini, to za ta yi wata uku ne, wata ɗaya, biyu, uku ta yi da idda. To sai mace ta uku ta ce wanda mijinta ya rabu da ita, ta da juna biyu, ta ciki, to ita kuma idda ta sai ta haihe abin da ke cikin cikinta. Wannan ta fi kowa matsala. Ita wannan matar da aka bari ta ciki ta yi kowa jidali, kuma haƙƙi ne akan shi mijin da ya sake ta zai ɗauki yauninta sai ta aihu. Wallahi wajibi ne, dolin ka ci yadda ita, saboda abin da ke cikin ta ɗanka ne, kuma kai Allah ya ɗora ma kula da shi. Mun fahimta? Daga duk abin da za ta ci domin ɗan ya samu ya rayu, Allah ya ɗora maka, kai za ka kula da shi. In ta kuma ta haihu, wajibi ne ka ɗauki ɗawainiyarta sai ta shayar da shi shekara 2. Ai gwara ma kai haƙuri ta koma gidanka dai ko a cikin da rayuwa. Inda ana biyar ƙa'ida ta sakin aure ko, ba wanda zai saki matarsa wallahi, ba wanda zai saki daga gancin saki haka, sai in abin ya ta'azzara.
Matan ba san incin kansu ba, haka mazan ba san incin kansu ba cikin al'amarin. Da mata suna tsaurarawa, in mutun ya sake mace da ciki tace to shikenan yanzu ni duk wata zan iya alal akalla dai zan iya cikin banci komi ba, kuma dai kana tsohon miji na mu yi zama tare, kai min kaza da kaza dai yanzu ba laifi tun da kai ne, zan iya kashe jika 150 da wata. To duk wata zaka jibga mata jika 150 saboda cin abincin da ɗanka zai rayu. Kun bayyana haka Allah ya ce, haka ku karanta suratul talaq, haka Ubangiji ya faɗa a cikin Alqur'ani. Mun fahimta? Idan kuma ta haihu, to kaga aikin ya karu kenan ko? Kaga akwai buƙatar za ta shiga adire, za ta je likita wajen awo, duk ke zaka doka magani, kai zaka doka abin da za ta ci dan ya samu nono, kai zaka doki yaunin. Tace to duka ya kai lisahi gaba ɗaya kaf, a wata jika 200, duk wata jika 100, kaga kiran shekara biyu sun tashi miliyan 4 da jika 800. Haka ne? Jika 200 so sha so 24, miliyan 2 da jika 400, baka da jika 800. Haka ne? In ka ce baka iyawa, to sai Allah ya ce ta mika maka danka kai ka je kula da shi, shikenan kawai, ba ta laifi ba, kuma bai hana ci ɗanta ne. To ka wani sha na sha cewa malam to ina kai na wanga karatu, kuma dole ai musu bayani su gano haƙƙin su, su gano musulunci ya kula da su. Kun fahimta? Allah ya dace da mu. Malik ya cewa qala sharu ar-raj'atu yamlikuha az-zawju fi kulli talaqin naqasa adaduhu an thalath an thalathin. Sakin aure kome abane wanda Allah ya mika shi da hannun namiji. In namiji saki matarsa ya ce ya medo ta, to ta medu, ba wanda zai cewa ta komawa. Babanta bai isa ya hana ta ba, mamarta haka, mamarka bata isa ba. In mutun ya saki mata sai ce ni wane na medo matata, to ta komo, ta medu, tana ƙarƙashin igiyar auren sa, ta dawo kenan. Mun baita na yi wata kadiya da Daurawa yayi tahlili, mutun ne ya saki matarsa saki ɗaya, sai babanta ya hana ta ta komo. Aka ɗauki tsawon lokaci, sai uban ya mata aure, sai ta yi aure wani mutum. Yanzu bayan wani lokaci sai shi mutumin ya ji karatu na ce na Daurawa cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, sai ya ce ya komo da ita, ya mayar da ita, to ta komo kuma matarsa ce. Daga sai mijin yayi karar baban da matar bayan ta yi wani aure. Bayan ya ji karatu sai kai karar matar da baban, sai aka ce su je wajen Hizba, su je Hizba wajen Daurawa. Aka zo shari'a wajen Alamin Ibrahim Daurawa, aka ce yayi bayani, mijin yayi bayani gashi abin da ya ji malam kai ka faɗa ka ce kaza, ya ce kware da gaske. Sai tambaye uban, tsakaninka da Allah ka ji lokacin da ya ce ya mayar da ita? Yace kware da gaske. Ke ya ce ya mai da ke? Kware da gaske. Kaga an shiru samu shidu nawa? Guda biyu kenan ko? Malam ya ce to matarka ce. To wan ga kuma ga ta da wani aure, ga ta da wani miji kuma na daban. Shi dan kutse ne kawai. Ya shigo ta finetar, ba ta dake shigo ba, ta kowa ya shiga ta finetar ya shigo. Aka ce aka maka Allah, ya ce ai aure ne aka yi a iska, kuma haka ne. Yanzu misalin mutum da yake da mata ta a gida, sai uban ta ya ce ya daura mata aure da wani, auren yayi, auren iska ne. Ko bai da Malam Daura ya ce musu kawai wannan auren da aka yi na biyu a iska ne, auren ba aure ba, a kiransa ma aure. To ya za a yi zanta ce ai tana da juna biyu kuma na wannan mijin na biyu ne. Yace dan naka ne kai mijin farko. Haka shari'a ta karantar. Misalin shi, misalin mutum ne yake da mata sai ta yi zina. Sai ta yi zina. Ta yi ciki. Dan nawaye? Namiji. Alwaladu lil firashi. Kullun in har akwai igiyar aure tsakanin mutum da mace, to in ta haihu dan naka ne. In dai tana ƙarƙashin igiyar aurenka, to dan naka ne. An kare. Mun fahimta. Shina da kware da gaske, shina da gadan ubansa.
Mun fahimta, Allah ya datar da mu. Wala mu koma makaranta. Wannan hawa ya kamata a dinga mutane bayani su ga har yanzu akwai matsaloli akan wannan ɓangaren. Ba saka wa'azi ba kan irin wa'annan ababen, mutane da kishirwar irin wannan karatun. Da haka idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu ya ce ya dawo da ita, to ba ita ba ta da dama ta ce ba ta komawa. Babanta bai da dama ta ce ba za ta koma ba, haka ba amarta, haka wani da yake faɗa akan sa. Akwai sauran lokaci wala ba? Ko minti 15 ya za a yi? Mu yi da ƙarshen, mu kai ƙarshen babu sai mu tsaya ko. Malai ke cewa malam yakun ma'ahu fida, matsakar babu fansa tattare da shi, ba yayi ba ne da ta dan niyyar ya fansa, ya ɗauki fansa dan ya musguna mata. Aw malam yakun ala wajhi almubarati wal fidya, ko kuma a'a ta hanyar dai ya dan kuntata mata ne da kuma ya ɗauki fansa. Wa inna ma kanat lahu ar-ruj'atu ma lam tanqadi idda, malace tana da haƙƙi ne ya dawo da ta matakar bata ida idda ba. In kuma ta ida idda, to sai ya biya sabon sadaki, sai an sake sabon aure. Mun fahimta, mutun ne ya saki matarsa saki ɗaya, sai bai mai da ta ba sai ta ida idda, sai ya ce a koma, sai ya ce a'a, sai yanzu sai ta yarda, sai in ta yarda ta yarda za ta koma gidansa. In ta ce ba ta yi, sai ka hakura. Wallahi dole ka hakura. A'a, to kuma in kana so ai kuma ta cika ba da sai ka bayar, sai a koma. Eh, sai a koma, ka ba ta sadaki sai a koma. To dole sai a mata valis. Mu gane fa yin valis ba shari'a ba cewa al'ada ce, ba addini ba ne. Eh, amma kuma yin shi ne zaman lahiya irin wannan ƙasashen tamu, kuma kai gurgurdan halinka. Wallahi ba saka ka toye kanka ba, kai iya abin da zaka iya yi. Mun fahimta, Allah ya dace da mu. Malike cewa bima duna thalasi la tanqati bima duna thalasi fil hurra, la li'anna al'ismata bayna az-zawjayn la tanqati bima duna thalasi fil hurra, saboda zamantakewar auren, igiyar aure ba ta yankewa tsakanin mace da namiji in ba saki uku ba ne akan diya mace wata ke diya ba baiwa ba. Idza lam yakun ma'ahu fida'un, in babu dokar fansa ta tar da shi, ma lam tanqadi al'idda war raj'atu takunu bin niyyati ma al-qawli. Me da mace ta hanyar kudurta niyya ne da cewa kafa mirta awin niyyati dun al-qawli, ko mutun ya kudurta a zuciyarsa cewa ni fa na mero matata, to sai ya abun nan. Fa inna wa fi nafsihi annahu raja'aha qad sahhat raj'atuhu. In mutun ya kudurta a zuciya cewa ya maido matarsa, to komen yayi, kawai zai tahi ya jayo kayarsa ce fi ma bainahu wa bain Allah ta'ala, tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Walau in farada al-lafzu duna niyya, in kuma ya furta lafazin amma ba tare da niyyar ba, lama sahhat lahu ar-raj'atu bidhalika fi ma bainahu wa bain Allah ta'ala. Malike cewa abin nan lama sahhat, bai inganta ba wannan abu, dole sai ya kudurta ya maido ta, sai ya kudurta ya niyya. Wal wata'u bidun niyyati la takunu ar-raj'a. Mutun ne ya saki matarsa sai ya bata ta yi idda cikin gida, sai kuma ya lalabo da dare kusance ta. Kun baita? To kusantar ta a gun malaman malikiya bai nuna cewa ka maido ta, sai ka yi bayani. Kuma in mutum ya saki mace tana idda a gidansa, ba a dora mata ba za ta dawa masa abinci, ta share masa daki, ta goge masa, duk ba nata ba ne, saboda ka rabu da ita, tana cikin idda take yi. Amma kuma ka ciyar da ita, ka sa kati na kwantar wajibi ne. Kun fahimta? Ruwa ka biya wajibi ne, abin da za ta ci wajibi ne, duk ke zaka doka. In ba ta da lafiya kun kai za kula da ita, sai in ta yi da iddar sai ka an walwale. Ai gwara ma a shirya a koma ko gwara a shirya a koma. Da ka saduwa da mace bai sai bai nuna cewa ka me ta, sai dai malaman Shafi'iyya suna ganin cewa idan mutum ya saki matarsa tana cikin idda sai kuma ya kusance ta, to wannan abin da ya aikata ya nuna cewa ya mayar da ita. Wal wat'u haram, malci saduwa da ita a wannan lokacin ba tare da ka ce ka ta ba haramun ne a mazhabu. Wa fil ishhadi ala raj'ati qawlani, game da cewa mutun ya nemi shedu, malamai sun yi magana guda biyu akai, bil wujubi wal istihbab. Wasu suka ce wajibi ne mutun in zai mai da matarsa dole kaga samu mutun guda biyu, da Allah ce wa ashhidu zawai adlin minkum, to kare mutun guda biyu ka ce wane fa na maido matata, suka ce wajibi ne, suka ce a'a bai kai matakin wajibi ba, mataki na mustahabbi, an so kai, in baka yi babu laifi. To wanne ne daidai? Wajibi ne mutun ya fadawa samu mutun guda biyu Ko babanta ko wani kace to fa ka mai da ita. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.